الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ولي الصالحين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا وشفينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. Muna mika godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala tare da yin salatu ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yau muna Lahadi, 10 ga watan Rajab, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na shekara 1437, wadda bata zo daidai ba da 17 ne ko 16? 17 ga watan April ya 2016. Insha Allah ta'ala za mu ci cikin tafsirin Alqur'ani mai girma a inda muke cikin suratul Taha. Mun tsaya kan aya ta 112, haka ne? Na'am, za mu tashi kan aya ta 113. Da fata abubuwan da za mu faɗa da wanda za mu saurara, Allah sa su amfani mu duniya da lahira. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وكذلك أنزلناه قرآنا عربيا وصرفنا فيه من الوعيد لعلهم يتقون أو يحدث لهم ذكرا. فتعالى الله الملك الحق، ولا تعجل بالقرآن من قبل أن يقضى إليك وحيه، وقل رب زدني علما.
Allah subhanahu wa ta'ala ce kazalik, kamar haka ne, anzalnahu, muka saukar da shi, qur'anan, abin karantawa, arabiyyan, balarabi, wa sarrafna fihi min alwa'id, muke ta canza salo a cikinsa na gargaɗi, la'allahum yattaqun, cewa ko mutane za su yi tsoron Allah, aw yuhdithu lahum dhikra, ko kuma su samu ainihin wa'azantuwa. Ma'ana yadda muke ta kawo ma kisoshi ɗin nan, har muka je muka baka labarin alkiyama ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, da yadda za a kwashe alkiyama, mutanen banza ga inda za su, mutanen kirki ga inda za su. Wa kadhalika anzalnahu, aka muke ta saukar da Qur'ani. An fahimci na karatu? Muka saukar da shi Qur'anan, ma'ana abin karantawa, ma'anan Qur'ani kenan, ba abin ajiyewa ba ne ba. An fahimci wannan? Kuma ba abin sha ba ne ba. Qur'anan abin karantawa ne. An gane? Shi yasa dole duk musulmi ya karatun Qur'ani. Ba na ka ɗauki mai iya karatun Qur'ani. Ko akwai ne? Babu. Eh, iya karatun dole ne. Sai dai wani gila wani iyawa. Aha, yanzu saboda Allah, yanzu ka hada ne da Malam Isa. Saboda Allah. Fi sabilillah wa. Kaga shi ya yi fintakau. Ya shahara. Ko mashahuri ne shi. Amma ga ainihin na dan samun da na sani ko? Kaga in kai matsayin safarul kifaya ne. Amma iya karantawa farul aynu ne. An gano nan karatu? Ta Allah shafin karantawa ne arabiyyan, balarabe ne kuma. Shi Qur'ani balarabe littafi ne, ba ajami ba ne ba. Me yasa Allah ya saukar da Qur'ani da larabci? Domin babu yaren da ke da kamala da cika kamar larabci. Babu shi. An fahimci nan karatu? Duk wani mai yare dan jahilci yana ganin yaren sa duk yare. An gane? In ka samu batu da gani ke daga turanci kuma yayi shikenan, sadakallahu alazim. In ka samu bahaushe gani ke ai duk duniya ba yare mai kyau Hausa. Haka in yamuri. Duk wanda ka samu haka yake gani dan jahilci. Amma Allah da jahilci ne. Duka yarukan nan ba wanda ya kusa da larabci ba balle ka larabci. Ka lura malam bature idan zai gaida mutum da sabi yake cewa mutum ɗaya yake cewa mutum biyu ba namiji mace.
Ina fasaha cikin wannan yaran? Amma ka zo larabci gaji, yanzu a gaida mutum ɗaya daban ne, yanzu a gaida mutum biyu daban ne, in sun wuce biyu ma akwai da za a faɗi, in mace ɗaya ce daban ne, in mata biyu ne daban ne, in suna da yawa daban ne. Kuma babu wani abu a larabci da yake kalma ɗaya ke da yake shi, wato ma'ana ce sunan shago ɗaya ne, babu shi. Wani abin za ka samu yana da sunaye daban daban har guda 10, wani guda 5, wani guda 3. An fahimci wannan? To kaga shi yasa Allah ya saka da shi arabiyyan balarabin littafi. An fahimci wannan? Sai Allah ya ce wasarrafna fihi min alwa'id, muke ta cancanza nau'i na ainihin gargaɗi a cikin sa. Wani lokaci Allah sai ya gargaɗi mutane ta hanyar ba da siffar shi Allah ɗin. An fahimci wannan? Nabi ibadi anni anal wa anna azabi. Aka gargaɗi ka ba bayi na labari, ni mai gafara ne mai jin gani, amma fa azaba ta ba wasa. Ka gargaɗi ne. Wani kuma ya gargaɗi ta hanyar ba da labarin lahira da za a je. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum inna zalzalata sa'ati shay'un azim. An fahimci wannan? Gargaɗi ke ma cewa to alƙiyama fa wani babban lamari ne fa. An fahimci wannan? Wani lokaci ya yi gargaɗi ta hanyar baka labarin azabar da aka mutanen farko. Alam nuhlikil awwalin thumma nutbi'um al-akhirin kadhalika naf'alu bil mujrimin. Kaga gargaɗi yake ma. An fahimci wannan? Akufarukum hayrun min ulaikum am lakum bara'atun fi zubur. An fahimci wannan karatu? Fa hal tara lahum min baqiya? Duk gargaɗi yake ma akan azaba da kai wansu. Shine sarafna. Wani lokaci a yi gargaɗi ta hanyar ba da sifofin Allah, wani lokaci ta hanyar ba da labarin alƙiyama, wani lokaci ta hanyar ba da labarin azaba da aka wansu, wani lokaci ma wutar ce zai baka labarinta. Fa anzartukum naran, kaji ko? Ina muku gargaɗi wuta na can tana ta ci, ci take ba bata mutu ba. Wattaqun nar allati uiddat. To shi za ce sarafna fihi min alwa'id. Muna ta cancanza nau'in gargaɗi la'allam yattaqun, ce akwai mutane su samu tsoron Allah. Su ji tsoron Allah in suka ji gargaɗin da Allah ya yi, a ji tsoron Allah, abin da ya ce a yi a yi, abin da ya ce a bari a bari. An fahimci wannan? Manyan Najeriya su ji tsoron Allah su daina ɗiba kuɗin talakawa. Shi ne kawai. Su daina ɗiba kuɗin talakawa. Talakawa su ji tsoron Allah su daina jin haushin juna. Mutum ya wuce da mota ka ce wai Allah ya isa. To da ba ya isa mana ya bashi mota. Wannan hasara ne. Wai Allah ne ya isa kuɗin mu ne. Kai kana ne da kuɗin ku. Wannan shine mummunan zato. Sai ka tashi alƙiyama kai baka ji daɗi a nan ba, mummunan zato mutane jama bala'i kuma. Yanzu to bari baka misali. Ga aran mana. Yanzu ba a gama ba, in ba an gama ba kai za ka ɗauka maka shi menene? Eh? A gwamnatin ma misali. Eh, health ko? Masu jan ka ko? To amma yanzu ka ji gaskiyar magana cewa malami ne na firamare ba zai ce a'a hanya. An fahimci wannan? To na ake bashi firamare. Kuma ma abin da sai an kai 10 ga wata a biya shi shi. Da yake shine a watan ma'aikata. Sai watan shi watan shi ba 30 yake ba, 40 yake yi. Mai 40 ne. To amma in baka sani ba ce kai akwai yadda ake yi. Ba zai yiwu ba a ce kawai mutum wannan yadda kake ganin shi ɗin nan sai ka nuna zato a gare shi. To kuma kaga ai rayuwa akwai yadda Allah ya tsara kowa. Yanzu shi da yake shine gaula sai ya tsaya albashin kwana 40, daga 40 sai 40. Saboda Allah malam ba zai yiwu ba, mutuwa za ka yi. Murus kuwa kun san na daidai na gaya muku ma'aikata sun kuwa Allah zai zawa albashi kadai. Kun ga yan manuniya ta fara nuna ko? To Allah ya kiyaye. Ni ba zan gaya muku abin nan ba zai faru ba don ba san gaibi ba, amma Allah ya kiyaye. Amma wallahi sai yanzu mutum ya kashi sai ci wallahi.
An ce juma'a da za ta yi kyau. Yanzu kuma aka ta yadda albashin ku ke zuwa, kuna ganin juma'a za ta yi kyau? To ka gani, juma'a na akwai matsala, sai dai Allah kawo sauƙi. Tun ana 40, wata lokaci an yi 50 ba, wata Allah sai 50, wata ran ma sai 60. Ba fata muke ba, eh, ba mu fata, amma dai Allah kiyaye. Amma kuma ai ta shari'a ta ce ka dinga hangen nesa, ko haka dinga sai ka zo na sai abu ya zo ka ce inna lillahi wa inna ilaihi, kai hangen nesa ka ga inda aka nufa. Allah ya sauwaƙe. Saboda haka la'allam yattaquna, mutane su ji tsoron Allah, abin da Allah ya ce su yi su yi, su bari su bari, abin da ya ce su bari su bari. Aw yuhdithu lahum dhikra, ko kuma ainihin gargaɗin da muke ya samar masu da ainihin wa'azantuwa, su wa'azantu. Mutum kamar kansa wa'azi yayi. An fahimci wannan karatu? Ha yau idan ga abin da ya faru ga wani ya faru ga wani, wata gaba zai faru kanka zai faru abin da ya ci doma. To ka gani yanzu a ungo ku mutum da kasan sun mutu tun da kai wayo, kaga suna da yawo. In ma karin kwana biyu akwai unguwar da zaka je duk masu gidan ba kowa cikin su masu gidajen. Ni kamar unguwarmu gaba ɗin unguwarmu tun da aka haife ni ba za ka samu masu gida, duk gidajen da ke nan ba za ka samu mutum uku ba yanzu masu gidajen unguwar, ba layi ba, kuma duk na san su, kuma duk sun mutu. To tun masu gidaje na mutuwa, kai mara gida kan ka aka yo. Mutane masana da karin magana, wai idan abin da ake ci ya ƙare, to abin da ba ci ba shi ba shirya. Ka mace na karatu? Abin da ake ci ga yanan sai ya ƙare, to sai kuma aka abin da ba cikin shi za a dafa. An mace wannan? To shine la'alla aw yudithu lahum dhikra, mutum ya kirkiro wa kansa wazantuwa, ya gane cewa dai ka duniyar nan dai fa huduthun ne wa fana'un, farawa ne da menene karewa. Allah ya sa cika da kyau da imani. Allah ce fata'ala Allahul malikul haqq, tsarki ya tabbata ga Allah, ikon Allah ya ɗaukaka, al-malik mai mulki, al-haqq da gaskiya. Duk wani mai mulkin ba shi ba mulkin ƙarya ne, domin mulkin yana buƙatar sai ya samu goyon bayan wasu mutane. An mace wannan? Tamam, mulkin Allah fa, duk wani mai mulki wanda ba Allah ba, wata mulkin zai ƙare. To gaskiya ko ƙarya? Dan ƙarya kenan. Mulkin Allah shi kadai ne na gaskiya. Yasa ce malikul haqq, mai mulki na gaskiya, kuma bai zalunci kuma bai son zuciya. Masu mulki suna zalunci ko ba su yi? Ban fashe yanzu ba. An gane? Eh, can baya da aka hutu akwai zalunci ko babu? Wani ba kwance kwance ba ya ɗabi kuɗin makamai? Eh? Aka ce da kullum zai kashe miliyan nawa, zai yi shekara 2000 kan yi kashe kuɗin. To wannan mulki ne na gaskiya? Kuma kuɗin bayan Allah shekara 2000, ko annabi Nuhu ya shekara 2000? An mace na karatu? Ta ma shi mulki Allah ya ba zalunci, ba cuta ba cutarwa. Bal za baka ji hatta talaucin nan da mutane ciki wa kai baka ce wai Allah ne ya talauta mutane ba, za ka yi laifi ba. Yauwa shi mulkin shi bai haka nan ya taulata kusan kowa, talauci ya zama anko ɗinkin mata. Da Allah talauci ba ya zama anko ba yanzu. To muguntan mu ce ya mu ya mu da a ce tun talaucin bai yaɗu gidan kowa ba, masu daman suna taimakawa, suna taimakawa na ƙasa su ma suna miƙewa, ko ba kana mure ba? To ai ba za su zo da baki ɗaya da aka zo yanzu ba. Amma da yake masu daman sai a ƙi taimako, to suna ganin su sun haye, to sai gashi yanzu su ma suna gangarowa. Ana nema a ji a gami. In ka salo man kasan nan gida 100 yanzu, ai kashi 70 cikin talauci suke. An gane? 30 ne, 30 ma ɗin za ka ji 10 ne alhamdulillah. An gane? Sauran 20 ne alhamdulillah ala kulli halin ne. To dan Allah, Allah ne mutane haka nan? A Ba haka yake ba. Ai cewa likai la yakuna dulatan bainal aghniya minkum, ya ce mu ba mu yadda ba dukiya ta tana circulating tsakanin wasu shingu, ba mu yadda ba. Kowa ya shaida. Ba shi za ce a ba da zakka ba, aka ce a ba da kyauta, aka ce a ba da sadaka don kowa ya shaida. Ai capitalism, tsarin jari hujja, dama shine mai ƙarfi ya ƙara ƙarfi, mara ƙarfi kuma ya ƙara ƙasa. To ba ita ake ciki ba? A inda wa'ansu ko mura matar shi mura wannan sai aka dangila. Ni kwana nawa kenan ina mura? Ko za da raji balin gila haka ne za ka girgije. Eh, ka samu yaji kana nan sha kana inda halishin farfe suka sha, Allah ya ba mu lafiya, shikenan kawai kara gaba. To amma wani yanzu matar shi ta yi mura, kaji na ce Allah mura, sai aka kai ta Dubai. Shi ya hajiya za ta Dubai gobe, ce lafiya tana ce tana mura ne. Dan Allah wanda ya noma ciwo ya samu kuɗi zai kai mata shi Dubai da tana mura? Wanda ya kiri, ka san kiri? Me kiri? Wanda ya yawo da kaya yana bin kasuwanni lungu-lungu, ya ci sheme, ya ci ɗan sadau. An fice na karatu? Kana jin ba ta shi na mura zai kai ta Dubai? Ko nawa ya samu kuwa duniya? Ya san wahalar da ya ci ai. To ake wannan? Sai wanda ya samu kuɗin mutane hai. To Allah ya sauke. To shi Allah mulki shi ba haka nan bari ba, mulkul haqq, mai mulki ne na gaskiya. Wala ta'jal bil qur'ani min qabli an yuqda ilayka wahyuhu. Ya rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kada kai gaggawa da alqur'ani gabanin a gama maka wahayinsa. Kada kai gaggawa. Abdullahi Abbas mun karanta da ku a cikin Sahih Bukhari. Ce kana rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yu'aliju min at-tanzil shidda. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da aka fara masa wahayi yakan wahala. Wa kana mimma yuharriqu bihi shafatahu. Mun karanta ku a Buhari. Ya kamata ce ku hada hadisin nan yanzu. Tun farkon Buhari baka karanta da ku. Amma na Allah yakan motsa menene labbansa. Idan Jibrilu na faɗi shi ma sai dinga faɗi dan kada ya manta. Don kuma kwaɗayin samun ilimi. Sai Allah ce kai za ka ji ya Rasulullah, kai ba kamar sauran mutane ba ne ba. Eh, kai ba la ta'zibu qur'ani min qabl an yuqda ilayka wahyu, ka daina ƙoƙarin kai sauri ka riƙe kana gama wahayin. Abin da ke gare ka kai la tuharrik bihi lisanaka li ta'jala bihi, ko harshen ma kar ka motsa, ka dai shiru. Inna alaina jam'ahu fa idza qara'nahu thumma inna alaina. Abin da ake buƙata gare ka, Jibril na karanta ma saurara, yana gamawa ka haddace. Don mu za mu haddatar da kai shi jam'ahu wa qur'ana da kuma karanta shi. An fahimci wannan karatu? Kuma mu za mu ba bayani ma me take ni, me ake ni, duk mu za mu ba bayani. To wannan sai ke nuna mana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kwaɗayin sa akan ilimi. Da ba samun ilimi sai an kokarta ko? Sai an yi ƙoƙari. An fahimci wannan karatu? A daure kuma a yi haƙuri kuma hada da addu'a. Shi yasa ya ce wa qur rabbi zidni ilma. Ka ji ko? Sai hada da addu'a. Ya rasulullah, ka ce ya Allah ƙara min ilimi, ilimi kuma mai albarka. Dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake addu'a, Allahumma inni a'udhu bika min ilmin la yanfa wa qalbin la yakhsha wa amalin la yurfa wa du'a'un la yustajab. Ya Allah, ina neman kare ka daga ilimin da baya da amfani. Shine ilimin da aka yi ba dan Allah ba. An fahimci wannan? Idan mutum ya ilimin boko ba dan Allah ba, da sauƙi sauƙi. In kana neman lalatacce, samu wanda ilimin Qur'ani ba dan Allah ba. Don wannan shine khasirar duniya wal akhirah. Zai hasara duniya da lahira. An fahimci wannan karatu? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa ya Allah ka kare daga ilimin da baya da amfani. Ilimin da baya da amfani shi ilimin da ba yi shi dan Allah ba, sai da neman duniya ko don neman suna. An fahimci wannan? To wannan ilimin na cikin farkon abin da zai kai mutum wutar jahannama, kamar da hadisi ya tabbata sahih Muslim. Manzo Allah ce farkon mutane uku da za su shiga wuta, malamin da ilimi ba dan Allah ba.
Allah kare mu da kariyarsa. Idan kai ilimi, kai amfani da ilimin, yana jawo Allah ya kara ma ilimi. Wani malami na cewa man amila bima alima allamahu Allah ilmu ma lam ya'lam. Wasu na cewa wai hadisi ne, a ƙarya ne, ba hadisi ba ne ba, larabci ne. An fahimci wannan? Wanda ya aiki da abin da ya sani, to Allah zai sanar da shi abin da bai sani ba. Tun da kaji Allah ya ce manzon Allah, manzon Allah bai kowa karatu, kowa ko mutum ko aljini ba mai karatun manzon Allah. Amma da Allah ce mai wa qur rabbi zinni ilma, kace Allah ƙara mai ilimi. Ko ba a daina ƙara mai ilimi ba har ba duniya. Ashe ba a gama ilimi na boko ake gamawa. Na boko da kai PhD ba shi kenan ba, ka gama yi sai dai ke ta wayo wayo, kuma sai ce to ka zama professor. Professor wayo ne, ka rubuta kaza, ka rubuta kaza, ka ce kaza, ka ce kaza, sai a hada ci kai yayi zama professor shikenan. To daga nan kuma shikenan gama, ka zama shehin malami a boko. Eh, ka kai su darajar muntaha a boko. Amma a musulunci ba ka gama ilimi har a duniya, ko ba ne neman sa. Ina fata mun ci wannan. Shine Allah ya ce qurbi zinni ilma. Wannan ya nuna ma kimar ilimi. Allah bai ce manzo Allah ce Allah karaman kuɗi ba, ko karaman haihuwa ba, ko karaman daraja ba, a karaman ilimi. Domin ilimi shine abin da ya bambanta mutum da dabba. An fahimci wannan karatu? Allah shi da mu shi na addini. Sai Allah ce mu
ولقد عهدنا إلى آدم من قبل فنسي ولم نجد له عزما. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى. فقلنا يا آدم إن هذا عدو لك ولزوجك فلا يخرجنكما من الجنة فتشقى.
Allah ce wa laqad ahidna ila Adam. Dai ya sura ta tafi karewa, to shine Allah zai tuna ba ya ce mana sarafna fi min alwa'idi ba, to shine zai kawo mana kissar kakanmu Annabi Adam. Mu je da aka faro, mu ji kuma inda aka kwashe, dan ya zama to hizna gare mu. Dama can ya ce la yaftunanakum shaytanu. Menene? Eh? Allah mai iko. Wasu da arafi ce ba ku ce ba kuma yanzu? To kuma ja sosai da muji. La yaftunanakum shaytanu, ban kama muku daga farko ba, da gangan ne yayi. A? Aha. To shikenan na ji. Yace kada ku bari shaydan ya fitine ku. An fahimci na karatu? Kamar yadda ya fitar da mahaifinku daga aljanna. A shi ana ba mu kissar sa ne don mu ɗauki zina. Kada yadda yawa kakanmu mu mai mana haka nan. An fahimci wannan? Allah ce walaqad ahidna ila Adam min qablu. Lalle mun ba da umarni ga Annabi Adamu tun can farko. An fahimci wannan? Eh, ahidna mun ba da umarni ne, ba alƙawari ne ba. Ka san rabu wani a rediyo. Wala kada ahidna mun yi alƙawari, nace to yake ya kwana. Wanda ga wannan shi tamsiri ba tafsiri ba. Ha to ba Allah ce wa ahidna ila Ibrahim menene wa Isma'ila an tahira bai ce alƙawari yayi da su ba umarni ba ne ba. Allah ya ce mun ba da umarni ga Annabi Adam tun can farko, fanasiya sai ya manta, ya manta da umarnin. Walam najid lahu azma, ba mu same shi da azama ba. An gane? A ba gane ba. Allah ce mun ba da umarni ga Annabi Adam. Wani umarni ne Allah ba Annabi Adam? Ya Adam, Allah ce ya Adam sukun anta wa zuka janna ko ka zauna da kai da matarka aljanna, ku ci an tashi duk inda kuke so, amma wala taqrabu hadhihi fatakuna. Umarnin kenan, kada ku kusanci wannan itaciyar, kada ku kusance ta balle ku ci, in ku kusance ta ku zama cikin azalimai. To fanasiya sai ya bar umarnin. Annisiyanu a larabci na ɗaukar ma'anoni guda biyu. Tana ɗaukar mutum ya ƙi bin umarnin da aka bashi, ya bari ya ƙi yi, kuma tana ɗaukar mantuwa. To shi Annabi Adamu a nan wani wanne ne ya faru gare shi? Na'am, manta ya ko? To tun da manta ya, to me yasa can gaba zai ce wa asa Adamu rabbahu fagawa?
Wa asa Adamu rabbahu, Adam ya saba ma da kishi mai mantuwa ana cewa saboyi. Oho, to sai ku zaɓi wani kuma. To fanasiya, sai bar umarnin. Za ka ji nan gaba ƙur'anin zai baka nasiyan da ma'anan bari nan gaba kaɗan. Kazalika atatuka ayatuna, manta ta kai sai ka batta. Fal yawma nansakum kama nasitum, manta da su Allah zai azaba gyale ku cikin azaba. An fahimci na karatu? Sadaka fanna sai a nan wani sai ya bar umarnin da Allah ya bashi. Wasu malamai suka ce a fanna sai ya manta din, suka ce dalili abin da ya manta domin rantsuwar da shedan ya yi masa, wa qasamahuma inni lakuma laminan nasihin, saka ya fadallahuma bi ghurur. Rantsuwar da ya yi masa cewa wallahi ni mai nasiha ne gare ku, ina nufi da alkhairi ne. Shi annabi Adam kuma yana ganin ya za a yi mutum ya rantse da Allah kan ƙarya. Ka Allah akbar, Allah bai kawo shi Najeriya ba. Wani a lokacin da zai rantse ma lokacin da ba ƙarya. To shi wannan rantsuwar sai ta sa ya manta da umarnin da aka bashi. An fahimci wannan karatu? Sai Allah ya ce wa lam najid lahu azma, ba mu same shi da azma ba. Me yake nufi da azma nan wurin? Ba mu same shi da jajircewa ba akan umarnin da aka bashi. Wannan cewa lam najid lahu azma yasa malamai suka ce bai cikin ulul azmi, dan da ya ce fasbir menene kama sabara ulul azmi min ar-rusul, ulul azmi shi ma an ce wa lam najid lahu azma, kaga bai cikin su. An fahimci wannan karatu? To idan mantawa yayi ya bi umarnin, to me yasa kuma Allah ya ce ya saba masa kuma? To wa asa Adamu rabbahu fagawa. Sai aka ce eh, inji malaman mu da tafsir Allah zai da rahama, suka ce ai da mantuwa da kuskure da tilastawa ba rubuta mutum laihi, amma da sharadi da zaman to cikin al'umma manzon Allah ne. Shi yasa manzon Allah ce inna Allah tajawaza li kaji ko an ummati, al'umma ta kadai ka wannan al-khata wa nisyan wa mastakrahu alayhi. Duk da yake wa asali likitocin hadisi irin su Imam Ahmad bin Hanbal da su Abi Atim sun ce hadisin ma'alul ne, ma'ana ba ingantaccen hadisi ba ne ba, amma akasarin malamin duniya sun inganta hadisin, kuma hadisin ma'anarsa yayi daidai da ayoyin Alqur'ani da hadisan manzon Allah la tu'addu wa la tuhsa. Daga cikin ayoyin da suka mara hadisin baya, rabbana la tu'akhizna, ya Allah kada ka kama mu in mun manta ko mun yi kuskure. Da a ce ba a kama magabata da mantuwa da kuskure, mai yasa wannan addu'a nan? Kafin nan karatu? Ashe ana kama magabatanmu da mantuwa da kuskure ne, shi yasa mu aka ce mu ce to la tu'akhizna in nasina aw akhtana. Hadisi a sahih Muslim, hadisin Abu Huraira, da manzo Allah faɗi haka, Allah zai ce karfa altu na yi haka nan. To kaga wannan ayan na nuna karar cewa magabata so idan suka yi kuskure ko suka yi mantuwa ana kama su da laifin. Sa'annan mun su kafi da kai, Ashabul Kahfi da suka tashi me suke junansu nasiha? Innahum in yazharu alaikum yarjumukum aw yu'idukum fi millatihim wa lan tuflihu idan abada. Da mutanen garin nan za su san da kuke, za su jajjabe ku su kashe ku, ko masu tilasta ku, ka riƙe nan wurin, ko masu tilasta ku ku koma cikin addinin su. Tilastawa ko? To in aka tilasta su akwai laifi ko ba laifi? Walan tuflihu idan abada. In sun tilasta kun koma cikin addinin ba za ku ƙara rabota ba har abada. Ashe su magabata ko tilasta su aka suke sabon Allah to akwai laifin. Amma al'umma na Allah sallallahu alaihi wasallam shine ita ce ba ta da laifi. Sannan ga hadisin Tariq ibn Shihab, karatun kitabu tauhid mun yi hadisin da ku, da manzo Allah ke ba da labarin mutane biyu da suke tafiya, suka shiga ta wani gari inda ake bauta wa gumaka, aka ce su ba da wani abu ga gunki, ko shi ba mu da abin da za mu ba da, aka ce ga kudaje nan ku buge huɗe ne, ka buge kuda ko da guda ɗaya ne ka ba da. Ɗaya ce ni ba zan taɓa shirka ba, suka kashe shi. Ɗaya ce da Allah rura ne ko ya buge, suka bar shi ya wuce. Sai manzo Allah ya ce menene? Sai ya shiga wuta. Ba tilasta shi aka yi ba?
Amma kuma sai shiga wuta. Ashe magabatanmu su da mantuwa da kuskure da tilastawa laifi ne wajen su. Mu ne kawai alfarmar Rasulullahi, mu ne in nasina akhtana to ba a kamawa. To shi sa da ya ce walaqad ahidna ila Adam min qablu fa nasiya, to ba matsala da kuma can gaba ya ce wa asa Adamu rabbahu, duk da mantawa yi ya saba umarnin, to ai ya saba, ba kamar al'ummar Rasulullahi wani yau. An fahimci wannan karatu? Kun gane ko ku gane ba? Allah ya samu dace. A to ina ganin ba za a nan jama'a, eh, a tsaya nan sai a tashi wasu kunar mala'ikaci, tunda ai ƙarfe 8 ake tada sallah, sura minti 10 ko kuma na da tambayoyi. Allah ya masa tashi wasu kunar mala'ikaci, za ka je da aka yi tsakanin Annabi Adam da Allah da mala'iku da kuma Iblis. An fahimci wannan? Allah ya samu dace. Malam, ya halatta ana karatun Qur'ani a yi surutu? Ku ba mu ansa. Wannan ai wani abu ne wanda yake kowa san shi, cewa ba shi halatta, haramun ne. Kuma malam, ni ne ina da aboki, in na gaya mai gaskiya sai ce in ba shi aya ko hadisi. Tun kana da aya ko hadisi ba sai ba shi ba? In ba ka da shi wace je samu malami. Amma wannan alama ce ta rashin son jin nasiha. Ya ga ma gaskiya a kamar kake bai da kyau, mene cewa dole sai maka aya ko hadisi? Kai wuri ka bari mana ka gyara. An fahimci wannan? Malam, na yi du'a istihara da niyyar Allah ya mani zaɓin, to bayan na daɗe na yi sai na ji ban san abin, ban bar yin addu'a ba, sai kuma na ji ina son abin. To malam, da Allah a taimaka min da kai da yan sai a taya ni addu'a Allah ya mana zaɓi mafi alkhairi a rayuwar. To aka ne da karambaninka. Idan kai sahara ka ji baka son abun, sai ka bar shi kawai. An fahimci na karatu? Kada ma sahara ba wani mafarki ake yi ba. Ni akwai alkhairi zaka kana sa abun, babu alkhairi kuma sai ka ji baka sa abun. To kuma sai ka nace dai, ka nace, ka nace, to kuma sai ka dawo kana sa abun, kuma gashi ka rikice yanzu. Yanzu ko kai ka yi ko kada ka yi, kaga mu sai mutum Allah ya taimaka ma dai kada ka fada rami. Eh, Allah ka da kariyarsa. Malam, na Allah ka yi ma malaman makarantar Government Girls nasiha. Malam, wani son zuciya suke yi, sai su sa ɗalibai ruku'u sannan su buge su, kaji kuma sa'annan sai su sa kai tafiyar menene wannan? Tafiya gwagwacin? To, wadda tafiya ce diga ta ne. Malam, mai hukuncin su? To mu kaga ba mu tabbatar da labarin nan ba, ko gaskiya da ko ba gaskiya ne ba, ko ba kanan ba ne ba. To amma in haka din ne, dan Allah su daina, kuma ba haka ba ne ba, to kada su yi. Sarki zauna lafiya. In labarin gaskiya ne to su bari, kuma ba gaskiya ba ne to da Allah kada su yi. Akwai hanyoyin ladabtar da ɗalibi kala-kala, kuma ɗalibi a ƙa'ida ma ta karantarwa, ai ba ma irin horo da ake wa dukkan ɗalibai ba. Akwai wanda ba bulala za ka yi ba, magana za ka gaya mai sai zubar da hawaye. To irin wannan ka buge shakin banza kai, don ba zai tasiri ba. Akwai wanda kuma in za ka jawo a Taura da Linjila, ka hada da Zabura, bai ma san an yi ba, shi sai an taɓa lahiyarsa. To irin wannan kamar sai ya bi da amfani, sai ka taɓa lahiya ya gane cewa lalle kam annabi ya faku. Sakan canza methods na ladabtarwa, wannan shine mafi alkhairi. Allah ya sara. Kuma su kaga yan mata akwai su da rainin wayo, kana ganin su nan. Eh, wannan gaskiya magana, suna da rainin wayo. Don ganin suke suna daidai da a kuma yadda suke wani gani suke suna daidai da uban kowa. Adolescent age ne, wasu shekaru ne a rayuwa. Ko namiji ne gani ke shi daidai yake da kowa, to balle kuma mace gani take kowa ma santa yake, har malamin ma wai santa yake ma ita abin da yake gani za ka sai ta mai wani ya baka wanda kai to abin da ma shi ka da ita sosai ta wani abu na rainin wayo da sauransu, kuma a taɓa ta da cewa malamai ba su da imani. To kuma da Allah sai ya ta kuma ha ba zai yiwu ba ai. Dole ta gane cewa eh, ita mace ce amma ina makaranta ne. Yanzu zaki yanga ki bari sai na zo gidanku ko yawwa, amma ba gidanku na zo to me na manyan gato ni me ya hada ni da ke? Ko haka da kin yi kaga sai a miki.
Allah ya sauwaƙe. Malam, na Allah, wani hadisi ne aka ce mace baliga in ta gitta ma mutum sallah, sallah ta kare? Don malamin islamiyyar mu ne ya faɗi mana, mun tambaye shi ya ce mana mu tambayi malam. A'a. Kaga wani malamin islamiyyar, kaga akwai shi da wahami. Ya za ka gaya masa abu ka ki faɗi musu ne yake kuma wanda ko a Buhari mun wannan karatun mun karanta hadisai da dama cikin Sahih Buhari, ko Riyadu Salihin mun karanta, ko Bulugul Maram mun karanta, ko Umda mun karanta, ga nan ko ina. Allah ya sauke. Malam, muna son kai mana bayani, wai shin me yasa Alqur'ani yake zuwa da sabanin kalmomi a cikin kisoshi? Shin duk ɗaya ne ko mai abin yake? Misali, kisa Annabi Musa ya ce izra'a naran faqala li ahlihim kufu inni anastu naran la'alli atikum minha biqabasin aw ajid 'ala an-nari huda. Wata sura kuma ta ce umkuthu inni anastu naran sa'atikum minha bi khabarin aw jazwatin min an-nari la'allakum tastalun. To yana jin benan da muka fara suratul menene? Suratul Daha. Da yana nan duk da ba samu iskalin ba. Qur'ani yakan zo da salo mabambanta ne domin ya ƙara ma wani zancen da can muran babu shi. Duk inda ka ja maimaita ta kisa, ba ya maimaita ne don ya rasa wanda zai faɗi ba, a so ake a baka wani abin da nan akwai shi, can wurin babu shi. So mu ba saba juna ba ne ba. Duk inda ka ji wata aya ta saba wata, to ka samu sana Qur'ani cikin minti ɗaya su warware masu cewa ba ta saba ba. Qur'ani bai cin karo da juna, sai don kai karatun ka bai kai ba. Ka mu na karatu ko maka tari malamin da shi ba fagen shi ba ne ba, sai ce to kaga ai abin da ya sai da imani da ya kai a wuce. Malam, ka ji tsoron Allah, ce ni ba fage na ba ne ba, a jojin masu Qur'anin za su ma bayani insha Allah ta'ala. To yana ganin mu za haka, Allah gafarta mana zanuban mu, Allah ya ƙara mana imani tare da son manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Allah shirya da mu shi na addini. Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon guje mata. Wanda ba su da lafiya, Allah ba su lafiya. Mu da muke da lafiya, Allah ƙare mu da lafiya da arziki mai albarka. Abinda ba mu iya, Allah ka iya mana. Abinda ya fi ƙarfin mu, Allah ka yi mana maganin sa. Allah kawo mana sauƙin matsalan fetur. Fetur ba, Allah kawo mana sauƙin sa. Don na ga alama rijiya ta ba da ruwa, guga na neman hanawa. Fetur nan akwai shigantaka cikin lamarin. An fahimci wannan? Yanzu akwai abokina da ya je wani gari jiya, ya ce ga gidajen wannan sun fi guda biyar suna sai da 86 shida, naira 86 a cikin jaka zanen nan. To huntuwa akwai ma mai 150. To kaga saboda Allah lamarin nan ba akwai shigantaka ciki ba. Akwai shigantaka masu gidajen fetur ba kafa ku bari fa mu jiyo kanku. Wallahi muka jiyo kanku ba za ku ji ta da daɗi ba. In muka juyo kanku ba za ku ji ta da daɗi ba. Kuma kun san ba tsoron ku muke ba, kun sani daga kafa ne da ake ɗan yi dai tukun tuna na tare. An bace wannan to a gyara. A lokacin da aka samu matsala daga sama, mun san daga sama ne mun yi shiru. Ta ma yanzu mun fara ganowa ba cewa daga sama ba an lalota ba daga sama. To waye na ganin ka? Kifi na ganin ka mai jan koma. A gyara. Kuma gaba da muka ji gaskiya abin da ake ciki ku gyara ba, to tubula sarayar za mu yi wallahi. Allah shi da bashi na addini. Allah ya kare mu da kariyarsa daga dukkan sharri da dukkan bala'i da dukkan masifa da dukkan nasara. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.